Barka da zuwa a cikin wannan bidiyo. A yau za ku ji wasu abubuwa da suka danganci ƙasar mu Nijar. Saboda haka ku samu wuri ku zauna ku nutsu sosai domin ku sha labarai na ƙasar mu Nijar. Amma kafin nan zan yi amfani da wannan dama domin in yi muku barka da shigowa cikin wannan wata na azumi, wata mai albarka. Allah ya karɓi ibadunmu tsawon wannan watan da za mu yi muna azumi a cikin shi. Sannan ina neman yafiya zuwa ga duk waɗanda ya kasance na taɓa musu ba daidai ba a cikin rayuwa. Ko ya kasance akwai wani bidiyo da ya ɓata maka rai wanda ni na yi shi, ko wani abu can na daban, ina neman da ka yafe mini, ban ma san da cewa hakan ya ɓata maka rai ba. Ta ɓangare na, masu zagi na a ƙarƙashin bidiyo na da sauransu can, ku sani cewa na yafe muku, ban ma san da ku ba. Saboda haka alfarman wannan wata na azumi na yafe muku, ku tafi can da matsalolinku. Ku da ke saurare na a halin yanzu, ina yi muku fatan alheri a koda yaushe. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, ku samu ku danna mishi j'aime, ku yi abonné idan ba ku yi ba, sannan ku yi partage ɗin shi saboda saura su masu amfana. A Yamai an samar da wani sabon immeuble zuwa ga IGSS, Inspection Générale des Services de Sécurité. Ita watan IGSS ya kasance ne sun fara aiki tun 2011 a cikin ƙasar mu Nijar. Sannan yau gashi kaɗan da kaɗan an sama musu wani ƙaton immeuble wanda zai sauƙaƙa musu domin tafiyar da sha'aninsu. Shi dai wannan immeuble gina shi ya kama ne wajen 900 miliyon, wajen miliyon 900 kenan. To amma menene amfanin IGSS a cikin ƙasar mu Nijar? Duba da cewa suna nan tun 2011, sannan yau gashi an sama musu da wani sabon gini wanda kuɗin shi ya tashi ne wajen miliyon 900. IGSS ya kasance ne suna control bisa ga waɗannan abubuwa. Abu na farko shine contrôle administratif, contrôle disciplinaire, contrôle financier da kuma contrôle judiciaire, amma akan waɗannan abubuwa guda uku. Abu na farko su ne police nationale, abu na biyu garde nationale, abu na uku protection civile. Waɗannan abubuwa guda uku a kan su ne IGSS take ba muhimmanci domin ta yi inspecte ɗinsu ta ga yadda sha'anin nasu yake tafiya. Wannan sai mu ce wani ci gaba ne sosai ba kaɗan ba, duba da cewa an sama musu da wani sabon immeuble wanda zai taimaka musu domin tafiyar da aikinsu cikin sauƙi yadda ya kamata. Wannan immeuble ya kasance ne yana da girman gaske, saboda yana ɗauke ne da wajen bureau 30, armurerie guda da kuma salle de réunion ɗa biyu, cuisine guda, magasin biyu, hall d'attente da kuma salle d'accueil. Saboda haka bureau ne, ko in ce muku immeuble ne mai girman gaske sosai, zai taimaka domin ganin cewa sun tafiyar da aikin nasu cikin sauƙi. Directeur General ya ce su kula da wannan immeuble sosai ba kaɗan ba. Muna cikin jihar Dosso, ɗaya daga cikin jihohin ƙasar Nijar. Sai kasance a wannan lokaci da muke ciki na watan azumin Ramadan, wasu daga cikin 'yan kasuwa musamman mata sun yi amfani da wannan damar domin su ƙara ma abin da zan gaya muku farashi a cikin wannan bidiyo. Wannan abin shine moringa, ko in ce muku kwabto, zogale, zogala, ya danganta da irin yadda kuke ambatonta a can inda kuke. Ga abin da ya faru, an lura cewa farashin moringa na ƙulli guda wanda an san da cewa ana saida shi ne dala 100, 500 francs, sai aka lura cewa lokacin da azumi ya fara farashin ya tashi ne har ya kai wajen 800, 160 kenan. Ga abin da ya faru a zahiri, lokacin da su waɗannan 'yan kasuwa waɗanda suke sana'ar moringa suka lura cewa azumi ya zo, saboda haka sun san da cewa a lokacin kowa yana ƙoƙari domin ya mallaki watan zogale da yammaci domin ya yi buɗin baki da ita. Dama a wurare da yawa ya kasance ne mutane suna amfani da ita, to yau muna magana ne akan Doso. Saboda haka sai suka ƙara ma abin farashi daga 100 abin ya tashi har wajen 160. Sannan sun san da cewa mutane dole ne za su saye saboda suna da buƙatar shi domin su buɗe baki. Wannan sai ya sa mutane suka shiga cikin wani hali na ƙaƙanikai har ya kasance hukuma ta saka hannunta a ciki. Nan take jami'ai suka halarci kasuwannin da ake sabke waɗannan moringa, inda suka yi sezin motocin da suka shigo da watan moringa, aka kai su har can mairie domin a tsaida musu farashi akan cewa dala 100 ne za a riƙa sai da ƙulli guda na moringa. Sannan kuma gudun wasu mutane su sayi da yawa akan ɗari ɗari su tafi can wani wuri su saida su, sai kasance an ce mutum guda idan ya samu da yawa Ƙulli biyu ne kawai za a bashi na 100 100, shi kenan, sai gobe kuma idan ya sake dawowa. Wannan ya sa mutane na wannan yanki suka yi farin ciki sosai. Hatta ma daga cikin témoignage akwai wata da ake cema Madam Aisa Tahiru, inda take cewa a kowace shekara wannan sha'ani na moringa yana ba mu wahala sosai, saboda haka mun ji daɗi da ya kasance hukuma ta saka hannu a ciki, yanzu gashi komai ya daidaita. Ba ma iya nan ba, ya kasance idan muka koma a cikin masara, maïs kenan, an tsaida buhun masara wanda a cikin kasuwa ana saida shi ne wajen 18,500, jika 18 da rabi. Alfarman wannan wata da muke ciki aka maida shi ya dawo jika 13 da rabi a cikin jihar Dosso. Kenan wannan sai mu ce babban ci gaba ne aka samu. A da muna da wasu daga cikin 'yan kasuwa, musamman mata waɗanda ke sana'ar watan moringa, inda suka so su yi amfani da damar watan azumin Ramadan domin su ƙara ma abin farashi, saboda sun san da cewa mutane dole za su sayi saboda su iya cika burinsu su samu kuɗi. To sai kasance hukuma bata tsaya hannu croisé ba, ya kasance sun yi intervenir, sun yi réagir, inda suka dawo da komai yadda ya kamata, har ma muka ga cewa masara ita ma an rage mata farashi, inda a da buhu na 100 kilogram yana kamawa ne wajen jika 18 da rabi, yanzu aka maida shi wajen jika 13 da rabi. Kenan wannan sai mu ce babban ci gaba ne ake samu, musamman a cikin wannan watan azumi da muke ciki na Ramadan. Jami'an tsaronmu na ƙasan Illela, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su sa'a. Sun kama wani réseau wanda ya kasance suna safarar miyagun ƙwayoyi ne a cikin ƙasar mu Nijar. Au total sun kama wajen comprimé 800,000 da kuma sachet 160. Sannan au total mutane shidda ne aka kama waɗanda ke safarar waɗannan miyagun ƙwayoyi. Amma abin da ya fi rikitarwa, abin da ya fi ban mamaki shine kuɗin watan ƙwaya da ya kasance sun kama. A kasuwa darajar watan ƙwaya da jami'an tsaronmu na Illela suka kama, darajar ta tashi ne wajen miliyar 8. Ba an ce miliyon 8 ba, miliyar 8 su ne darajar watan ƙwaya da ya kasance jami'an tsaronmu na ƙasan Illela sun kama. To amma ta kaka ne aka yi har suka kama watan ƙwaya, shine za ku jiya daga yanzu. Ya kasance su waɗannan mutane da ke safarar watan ƙwaya, ko in ce miyagun ƙwayoyi, suna amfani ne da wata dubara wadda za ta ba su damar tsallake binciken jami'an tsaro. Ya kasance ne suna amfani da ƙananan motoci, mota irin ta yawon buɗe ido wadda da an ganta an san mutane ne kawai a ciki, kenan ba za a ce a yi wani contrôle, a yi wani bincike a kanta ba. Saboda duk mota idan ta biyo ya kasance tana ɗauke da kaya ne, to tabbas ne sai jami'an tsaro sun yi bincike, sun gane waɗanne kaya ne ake samu a ciki kafin watan motar ta iya wucewa. To amma idan ƙaramar mota ce wadda ba a gama kayan da ta ɗauko ba, kawai iya mutane ne za a dubi karutansu, daga nan kuma sai a bar su su wuce. To wannan dubara ita ce suke amfani da ita, suna samu suna tsallake jami'an tsaro, suna tsallake binciken da suke yi a wuraren da ake samun su. To sai kasance shi ɓarawo duk irin yadda yake sata, duk ƙwarewar shi, akwai ranar da za a kama shi. Wannan shi ne ya faru da su. A lokacin da suka biya cikin Illela, sai jami'an tsaronmu Allah ya ba su iko suka tsayar da watan motar tasu, aka kai ta komisariya, aka saka ƙwararri suka yi bincike sosai a kanta, har suka gano wuraren da aka ɓoye watan ƙwaya wadda darajar ta ya tashi ne wajen miliyar 8. Daga nan sai kasance asirinsu ya tonu, an gano su, an yi bincike a kansu. Abin mamaki, ɗaya daga cikinsu ma'aikaci ne na ƙasa, amma kuma shi ne yake jagorantar waɗannan ƙungiyoyi da ya kasance suna safarar miyagun ƙwayoyi. Nan take aka kira gouverneur na Tawa domin ya zo ya jinjina musu da kuma nuna goyon bayan shi. Yanzu waɗannan ƙwayayyakin da ya kasance an kama, mu sani za a ba matasanmu ne su. Dama destination ɗinsu shine sabida su tafi Yamai a warwatsa ta cikin gari, a samu matasa su yi amfani da ita. Bisa ga wannan muke kira da cewa iyaye ya kamata su kula da yaransu sosai. Yaronka dole ne ka kula da tarbiyyar shi, ka san irin wuraren da yake zuwa, sannan kuma ka iya tantance abokan shi. Sabida idan yaro yana tare da miyagun mutane waɗanda ke shaye-shaye, wataran dole ne shi ma zai faɗa a cikin wannan shaye-shayen. Idan kowane uba zai kula da ɗan shi yadda ya kamata akan tarbiyyar shi, to da wuya yaro ya iya faɗawa cikin shaye-shaye.
Bisa ga wannan sai mu ce muna shinshina ma jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar gabaki ɗayansu bisa ga ƙoƙarin da suke yi a kowane lokaci, dare da rana, safe da maraice, domin ganin cewa sun kare ƙasarmu domin hana barna a yayin da take yunƙurin shiga a cikin al'ummarmu. Mu taya jami'an tsaronmu da addu'a, sannan waɗanda ke safarar waɗannan miyagun ƙwayoyi su gane cewa abin da suke yi suna mai da ƙasa baya ne, ba za su kawo ci gaba ko guda ba. Kada ka dubi intérêt ɗin kanka ka ce wai tun da kai kana samun kuɗi a ciki, sana'ar ka ce da sauransu can, kada ka ce kai za ka yi amfani ne da wannan ɓangaren domin ka mai da ƙasa ga baki ɗayanta baya. Ka sani a yau baka da ƙasa wadda ta wuce ƙasarka, to kada ka kasance daga cikin masu mai da ƙasarka baya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan masu yin wannan haraka sun ɗauki matakin cewa za su iya dainawa, za su daina ne. Sannan kuma idan ba za su daina ba, to su sani komai daren daɗewa wataran dole ne fa za a cimma ƙarshen zare. A nan ne muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Kada ka manta, idan ka ji daɗin shi ka danna mishi j'aime, ka yi abonné idan baka yi ba, sannan ko ka yi partage ɗin shi saboda sauran mutane su masu amfana.